Ake tunkarar zaɓen shekara ta 2023, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na ci gaba da yin rijistar zaɓe ga waɗanda ba su mallaki katin nasu ba, tare da sabunta ta ga waɗanda tasu ta ɓata. Abin da ake ganin na jan ƙafa ga al'ummar arewacin Najeriya wajen ƙin fita su yi rijistar, wanda hakan zai iya kawo koma baya ga yankin. Ƙididdigar da hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar a shafinta na yanar gizo-gizo a ranar Litinin 13 ga watan Yunin shekara ta 2022 ya nuna cewar a jihohin Arewa maso yamma, ƙididdigar ta nuna cewar a jihar Sokoto adadin ya nuna cewa mutum 265,748 ne suka yi rijistar, inda Katsina akwai mutum 119,205, jihar Jigawa kuwa tana da mutane 235,636, sai jihar Kebbi inda take da kimanin mutane 81,314, jihar Zamfara kuwa mutum 359,186 ne suka yi katin nasu. Jihar Kano akwai mutane 369,664, Kaduna kuwa tana da mutane 574,982. A can kuwa arewa maso gabas, a jihar Yobe kimanin mutane 91,474 ne suka yi rijistar. Jihar Borno mutum 501,355. Bauchi tana da mutane 251,185. A jihar Gombe mutane 248,191 ne suka yi rijistar. Jihar Adamawa tana da kimanin mutane 157,209. Jihar Taraba akwai mutum 262,368. A arewa ta tsakiya kuwa, jihar Kwara tana da mutane 364,729. Jihar Naija tana da kimanin mutane 113,294. Babban birnin tarayya Abuja tana da mutane 269,923. Idan muka koma jihar Nasarawa, tana da kimanin mutane 202,019. Kogi kuwa akwai mutane 344,520. Jihar Benue tana da kimanin mutane 200,451. Idan muka leƙa kudancin Najeriya kuwa, za mu fara da kudu maso yamma, inda jihar Oyo take da kimanin mutane 241,024, jihar Ogun na da mutane 319,584. Jihar Osun na da mutane 708,968. Jihar Ekiti akwai kimanin mutum 168,478. A jihar Ondo akwai mutane 177,478. Jihar Lagos kuwa mutane 640,785 ne suka yi rijistar. Idan muka koma kudu maso kudu kuwa, za mu fara da jihar Enugu mai kimanin mutane 72,233. Jihar Ebonyi akwai mutane 274,628. Anambra akwai mutum 159,926. Jihar Imo kuwa mutum 68,124 ne suka yi rijistar. Jihar Abia akwai mutum 108,124. A kudu maso gabas, jihar Edo na da mutum 330,902, sai jihar Delta da ke da kimanin mutum 640,995. Jihar Bayelsa akwai mutum 550,483. Jihar Rivers kuwa mutum 388,729 ne suka yi rijistar. Akwa Ibom akwai kimanin mutum 144,020 da suka mallaki rijistar yin zaɓen nasu. Wannan ita ce ƙididdigar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta wallafa a shafinta na yanar gizo-gizo a ranar Litinin 13 ga watan Yunin shekara ta 2022. Anya al'ummar arewacin Najeriya sun shirya yin zaɓe a shekara ta 2023 kuwa? Akwai buƙatar a tashi tsaye domin a je a yi rijista. Hajara Mahmud Suleiman ɗauke da rahoton.